Yanzu abubuwan da muka yi na alkhairi a ƙaramar hukumar Kusada, in Allah so ya yarda, ma da yaƙinin cewa da yardar Allah za mu linka abin da muka yi na alkhairi a ƙaramar hukumar Kusada. Bismillahirrahmanirrahim. Da farko sunana Gali Garba Gidan Mutum Ɗaya, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Kusada, kuma yanzu wanda na ƙara lashe zaɓe karo na biyu a ƙaramar hukumar Kusada. Lallai ina ƙara gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ƙara bani wannan dama. Sannan ina ƙara gode ma al'ummar ƙaramar hukumar Kusada baki ɗaya da suka ƙara bani wannan dama. Gaskiya ayyuka na ci gaba da muka kawo ƙaramar hukumar Kusada suna da matuƙar muhimmanci kuma suna da matuƙar yawa. Duba da cewa a wannan wakilcin da nake yi na ƙaramar hukumar Kusada, baka da ward ɗin da zaka je wanda ban yi wani aiki ba, wanda wata ward ɗin na yi shi ne da kuɗi na, wata ward ɗin kuma na sa gwamnati ta yi. Na kai ƙuduri a majalisa, gwamnati ta zo ta yi shi. To kaga duba da waɗannan a kowace ward, yanzu in ka ɗauka kamar cikin garin Kusada, wanda a wannan gwamnati Malam Aminu Bello Masari, wanda mun yi titi muka gyara shi Township Road a cikin garin Kusada, wanda muka zo muka gyara makaranta Model Primary School da ke cikin garin Kusada, wanda muka zo muka yi asibiti, muka gyara asibiti da ke cikin garin Kusada, muka ƙara additional poles na wuta a cikin garin Kusada. Sannan muka gyaran hanya daga bakin hanya zuwa Ɓoranya, wanda muka ƙara ɗaukar sa falafalai daga cikin garin Ɓoranya zuwa wani gari da ake ce ma Hayin Gabas da Ɓoranya Ward. Sannan muka ga na sayi hilin makaranta a cikin garin Ɓoranya, wanda wannan makarantar Islamiyya ce, ni na ɗauki nauyi nake ba malamin kuɗin matsayin kusan wata 20 nake biyan shi albashi, wanda ke karantar da yara a wannan makarantar Islamiyya. Akwai makarantar da kuma har ila yau aka ƙirƙira ta Community Secondary School, wadda ita ma ni ke ɗaukar nauyin malami guda ɗaya a ciki, kusan wata 20 shi ma nake biyan shi. Sannan akwai famfuna da na kawo a wannan yanki na Ɓoranya. To kaga sannan ka ɗauka cewa a Kafar Da Ward ma haka mun gyaran hanya daga cikin garin Kusada zuwa Kafar Da, wanda ni na kawo ƙuduri a zauren majalisa aka gyara wannan hanya. Sannan mun yi famfuna a cikin garin Kafar Da. Sannan akwai tallafi iri daban-daban, musamman a wata makaranta da ake ce ma Community Secondary School da ke Kafar Da, mun ba da tallafi na domin ci gaba da ingancin karatun da ke wurin. Idan ka kama ka ɗauka daga cewa Mawashi, mun gyaran hanya zuwa Mawashi, daga bakin hanya zuwa Mawashi mun gyaran hanya ta wuce zuwa Gunsawa. Dukkanin kuma mun zo mun yi aikace-aikacen gyaran famfuna da yin famfuna sabbi, wanda wannan famfuna sabbi muka zo gwamnati ta ba mu iko muka je muka ƙaddamar da su aka yi su. Gyaran famfuna kuma wannan cikin aljihuna su ne wannan nake, wanda wannan bila adadin wannan kusan mu ce kamar ba sa ƙirguwa, saboda idan aka ce za a ƙirga su za a ɗauki tsawon lokaci. In ka kama Didinni Ward, ita ma haka mun yi kawo falafalai daga Didinni wanda suka wuce zuwa Jofalawa zuwa Makaɗawa na aikin wuta. Sannan mun yi gyaran hanya shi ma daga bakin hanya zuwa har zuwa Zangon Yasanya zuwa Jofalawa. Samar da aikin yi gaskiya alhamdulillahi, musamman cewa yadda muka zo mun samar da, musamman shi aikin ya danganta kashi-kashi da dama. Wani za ka ga cewa shi karatu yake so ka samu mashi, ya tafi ka samu admission, ka ɗan bashi tallafin da ya kamata ya je ci gaba da karatu. Sannan tallafi irin ka sai abubuwa kuma musamman irin na abubuwan more ƙananan sana'o'i, ka ɗauki keken ɗinki ko injin markaɗe ko injin ban ruwa ka ɗauka ka ba da. Wannan shi ma an yi shi bila adadin. Musamman za ka ga cewa wasu kuma su buƙatar su ka ba su tallafin su keke ne matsalar su. Ƙila yana sana'a sayar da turare ko sana'ar gyaran famfo ko sana'a wani abun ga, to bai da abun hawa. To idan ka sayi keke ka ɗauka ka ba shi, to shi ya samu ƙafai, ka tallafa mashi wajen wannan sana'o'in da zai ci gaba da yi. To alhamdulillahi, fata na insha Allahu Rabbi, yanzu abubuwan da muka yi na alkhairi a ƙaramar hukumar Kusada, in Allah so ya yarda, ma da yaƙinin cewa da yardar Allah za mu linka abin da muka yi na alkhairi a ƙaramar hukumar Kusada, wanda shi ne dalilin da ya sanya Allah ya taimake mu, al'umma ta ga cewa abin da muka yi na alkhairi a ƙaramar hukumar Kusada suka ƙara dawo da mu karo na biyu.